Saboda haka lokacin da matsaloli suke murtikewa, suke ƙara yawa, a lokacin kuma imanin mai imani yake ƙara haɓaka, yake ƙara sakankancewa da cewa lallai ƙarshen al'amari ne ya zo, an kusa kaiwa zuwa ga magaryar tikewa. Walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Ghazwatul Ahzab, lokacin da balagatil qulubul hanajir, ku ji irin uslubin da Allah ya amfani da shi, balagatil qulub al hanajir. Larabawa ba su taɓa jin irin wannan istimalin in ba a Qur'ani ba. A ce ga zuciya ta kai makogwaro, zuciyar za ta fito ta baki kenan, ma'ana magaryar tikewa wajen matsaloli kenan da damuwa da kunci da shiga halin mu 'ya'yansu. Mun fahimta? To amma a daidai wannan lokacin, saboda zukatan sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallama sun koyi karatun imani, an biya musu, sun ɗauka, sun yi darasu, sun fahimta, sai imanin ya zama musu shock absorber wanda yake rage musu gargadar matsalar da suka shiga. Ga matsalar suna gani, sai suna nuna matsalar, suka ce ai wannan ne alkawarin Allah. Taron ƙawanya na dangi da aka yi musu, sai suka ce hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu. Me wa ma zadahum? Wa ma zadahum al-ahzab, wa ma zadahum ru'yatul Ahzab, wa ma zadahum tajammu'ul Ahzab, wa ma zadahum kaidul ka'idin illa imanan wa taslima.
Duk wata harka da ka sani a duniya sai an sha wahalarta ake jin daɗinta. Kuma duk wata harka da ka sani a duniya, in ka fara yin ta ka fara shan wuya sai ka daina, to ba za ka yi nasara ba. Duk abin da ka fara shi a yau, wai ka fara shan matsala sai ka janye, to ai ba za ka kai ga gacinsa ba. Da ka je ka fara wani shi ma ka fara shan wuya ka ja, to shikenan haka rayuwarka za ta lalace, komai sai dai ka tsakura baka kai ga gaci ba. Wata hikima ta Allah, duk wani abu da za a ji daɗi sai an fara shan me? Wahala. To da yawan mutane wannan juriyar ta wahala ita ce ba su da ita, su sun fi son su ji daɗin rana tsaka, wanda kuma wannan ba zai yiwu ba. Duk mutumin da kaga yau yana jin daɗi, sawa'an jin daɗin nan na mulki ne, jin daɗin nan na kuɗi ne, jin daɗin nan na ilimi ne, jin daɗin nan na wata ƙwarewa ce ta sana'a, to kar ka tambaye shi wahalar da ya sha, ka tabbatar ma ya sha wahala ba ta wasa ba. Yanzu kana ganin wani gwanin tela in ya ɗinki yana ba da mamaki, tambaye shi yadda ya ta sassokewa da allura, kila sai da ya kankare, wata rana allura ta shige masa hannu ta karye, yana neman yana koyan ɗinkin, a je a cire ya kankare, amma duk da haka gobe ya dawo. Ka tambayi manyan 'yan kasuwa wahalar da suka sha tun lokacin ba jirgi, ana tafiya a ƙar, ana tafiya a jaki. In ana gaya maka manyan 'yan kasuwanmu wahalhalun da suka sha, kakanninmu a wannan gari, za ka sha mamaki. Alhaji Aminu Ɗanta ta Allah ya ƙara masa lafiya, ya ce duk kusan ƙasashen Afirka nan ba wata bai je a ƙaf ba, su Togo, su Mali, su kaza, duk a ƙarya taka su. Amma yanzu kawai sai ka ɗauka kawai kuɗi ne suka zo rana tsaka ake jin daɗi. Tarihin da yake bayarwa ya ce jarinsa na farko da ya je ya samu mahaifinsa, ya ce baba ka ban jari. Mahaifinsa attajiri ne, amma ya ce ba ni jari in je kasuwa. Ya ce ba zan baka ba, je ka nemi kayanka da kanka. Ya ce ba zai manta ba, jarinsa na farko da ya samu rijiya ce ya haƙa da hannunsa, ya haƙa ta, rijiya irin ta da, da hannunsa ya ce ya haƙa ta a kasuwar Kantin Kwari. Lokacin buzaye suna koro raƙuma su kawo kanwa, su kawo kaza, su kawo kaza. Ya haƙa rijiyar yake sayan musu da ruwan, raƙuma suna sha. Daga nan ya fara samun jarinsa. To haka duk wanda zaka tambaya rayuwarsa, in ta kuɗi ce, in ta ilimi ce, in ta mulki ce, amma kai so kake rana tsaka ka ji daɗi baka sha wahala ba, to kai ɗan waye? Abinda zaka tambayi kanka kenan. Ɗan wane ya sha wahala, kai annabawa sun sha wahala, sai ka ɗauka kai ba za ka sha wahala ba. Ita duniya haka Allah ya yi ta, ba ta da wani gwani, gwaninta kawai ka tsaya ka doku sai ka jare. Allah da zai kai manzo Allah sama Isra'i da Mi'raji, wannan tafiyar ta Allah ce, sai ya turo da mala'ika da abin hawa ya kai shi. Ka kalli da sama da Madina ina yafi nisa? Ai ba haɗi. Amma ya ɗauke shi, ya turo Jibril ya ɗauke shi ya kai shi sama, amma da zai je Madina ya ce taka da ƙafa ka tafi, taka da ƙafa ka tafi Madina, da ƙafarsa ya tafi.
Amma Makka sama kuwa sai aka kai shi, saboda waccan tafiyar ta Allah ce, wannan kuma ta duniya ce, da aka kaɗanɗani duniya ka ji a duniya take. To wannan ita ce rayuwa, idan ka fahimce ta sai ka zauna lafiya. Gatanka a duniya ka tsaya kai aiki tukuru ka samu na kanka, shine gatanka. Amma ka tsaya kana tunanin wai zaka ji daɗi a sauƙi, wannan magana banza ce, mafarki kake yi, zaka farka. Kila ka farka lokacin gari ya riga ya waye, sai ka ga farka ba ta maka amfani ba. Amma musamman samari matasa, kawai ka zauna sai kallon motoci, sai lissafawa, sai sanin sunayensu, baka da ko fe da keke. Ka tafi ka je kai aiki tukuru ka samu na kanka. Wannan ita ce ka'idar rayuwa.
Don haka kullum idan umumin duniya sun ɗibe ka, damoyin duniya sun kaɗo ka, ka rasa ina za ka fake, to ana faɗa maka ya sahibal hammi innal hamma munfarijun abshir bi khairin fa innal farij Allah. Al-ya'su yaqta'u ahyanan bi sahibihi la tajza'anna fa inna an-nasira Allah. Ya kai ma'abocin bakin ciki, wannan bakin cikin zai yaye. Abshir bi khairi, kayi albishir da alkhairi. Allah ya ce inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Sai da Allah yayi rantsuwa. Kai dai kana matsayin halittan Allah, baka bukatan sai Allah ya rantse maka, amma Allah ya rantse maka yace inna ma'al usri yusra. Wallahi wannan wahalan sauƙi yana biyo bayan shi. To kar ka kai kara ma kowa, mutane ba za su iya maka komai ba.
Addu'a ya ku bayin Allah tana daga cikin babban sababi wanda take tunkuɗe bala'o'i da kuncin rayuwa da damuwa. Sai dai addu'a tana da sharuɗa da yawa. Ba kowane mai addu'a ne yake samun shiga zuwa wajen Ubangiji ba. Don haka dole ya zamanto in za ka roƙi Allah, ka yi amfani da lafuzan da suka dace, kuma ka yi tawazu'i zuwa ga Allah, kuma ka yi istighfari, kuma ka yi salati ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sannan ka ci halal, kuma ka saka halal, kuma ka tsaya a gurin halal. Amma ka ci ko cikinka da haram, kuma ka saka haram, kuma baka aikata abubuwa, wannan ko ka roƙa yana daidai da hadisin da manzon Allah ya ce wani ya ɗaga hannunsa yana ta faɗan ya Allah, Allah ya ce ba za a amsa masa ba. Annabi ya ce saboda ya ci haram, ya yi guzuri da haram, ya kuma sa haram. Dan haka idan ka kalli rayuwar mu a yau shine haram ɗin neman ta ake ido a rufe. Dan haka ta in an yi addu'o'i za a amsa. Daga cikin manya-manyan abubuwa da suke yaye takaici shine yin addu'a. Babu shakka Allah yana yaye takaici kuma yana canza tsanani ya dawo sauƙi. Domin ya faɗa a cikin Alƙur'ani yana cewa ai ba mai amsa addu'ar mabukaci sai ni, in ji Allah. Kuma ba wanda yake yaye takaici da mummunan al'amari sai ni. Ma wanda ya sanya ku masu mulki kuka zamanto khalifofi na a bayan ƙasa sai ni. Shin tare da ni akwai wani wanda za a bauta ma ko za a nemi taimako a gurinsa? Ubangiji ya ce ‘yan kaɗan ne masu tunawa. Addu'a dai ita ce katangar mumini daga dukkan wani tsanani da kuncin rayuwa da ya tsananta, da kuma wanda zuciyarsa ta cika da tsoro da fargaba da abubuwan da suke saukowa a cikin rayuwa. Addu'a ita ce magani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama idan wani abu ya dame shi irin wannan ya kewaye shi ya rasa mafita, yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Ya rayayye ya kuma dawwaman mai tsayayye, da rayuwarka nake neman a wato da rahmarka nake neman agaji. Waɗannan suna daga cikin addu'o'in da annabi yake yayin da tsanani ya tsananta akan mutane. Yakan ce ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis. Imam Tirmidhi ya fitar da wannan hadisi daga Anas. Annabi Nuhu alaihi salam yayi addu'a a lokacin da damuwa ta ishe shi da takaici wato ya ishe shi. Sai Allah tabaraka wa ta'ala wato ya amsa masa. Allah ya ce ya kiraye mu sannan muka yaye masa bakin cikinsa da takaicinsa da kuncin abin da yake ciki. Nassin Qur'ani yana cewa hakika Nuhu ya kiraye mu, madalla da wanda ya zo gaban mu ya roƙe mu, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Sai muka tseratar da shi sannan da shi da iyalansa daga takaici mai girma, daga bakin ciki da kuncin rayuwa da yake.